Manoma ƙaramar hukumar Ɗanbatta a nan Kano sun koka kan ƙarancin hanyoyi da rashin saukar ruwan sama da ke fama da su. Cikin ziyarar gani da ido da wakilin Himma Rediyo Isa Bala Ali Karaye ya kai ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta da ke yankunan ƙauyukan garin Ganye, Sharu, Bangel, Hidayal, Hiddal da kuma garin Marke. Ya rawaito mana cewa manoma da makiyayin sun koka matuƙa musamman kan rashin hanyoyin da suke fama da su da suka daɗe suna kiraye-kiraye ga mahukunta su kai musu ɗauki, wanda hakan ya ci tura. To sai dai tuni wakilin namu Isa Bala Ali Karaye ya garzaya ga manoma da makiyayin yankunan ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta don bin ba a san a ina gizo ke sakar, kamar yadda za ku ji daga bakin al'ummar ƙauyukan.
Sunana Malam Hamisu Abdulhamid, Ƙofar Gabar Ɗanbatta.
To gashi mun zo mun same ka a cikin gona kana ta faman aiki. Mun ga yanayin titunan da suke kusa da gonanku, kamar titi ne wanda ya haɗe da manya-manyan ƙauyaku, kuma muna ta jin koke-koke manoma suna ɗan maganganu a hanya. To wai shi wannan titin menene matsalarsa?
Gaskiya muna da matsala babba, saboda wannan titi titi ne wanda yake ya dohi garuruwa da dama daga nan Ɗanbatta har ya zuwa garin Kore. Mu dai abin da muke fata ga mahukunta su taimaka mana su gyara mana titin nan domin mu sami yanda za mu fito da amfaninmu na gona, domin titin nan yana ba mu matsala, ko da dabbobi ne za mu sa su fito mana da shi suna shan wahala, ballantana mota. Wani sa'in ma za ka iya kiran mai ɗauko ma amfani ya ce ba za mu bi wannan hanyar ba. Amma muna neman dan Allah dan Annabi mahukunta ku taimaka mana domin nomanmu ya ci gaba, domin guri ne wannan hanya ce ta arziki, ga noman kwari ga noman tudu muna yi, muna da guraren noma amma ba mu da hanya. Kuma muna neman agaji in Allah ya taimaka inda wata ƙungiya ma a neme mu a sa mu saboda taki mu samu ci gaban haɓaka nomanmu. Dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana dan Allah mahukunta ku taimaka mana. In kuka taimaka mana kuma ci gaban ku ne, domin noma dai yana tafiyar da talakawa ta hanyoyin da mutum ko ƙodago ya zo zai samu abin da zai ci, ballantana har mai gona wanda zai noma ya sa a bakin. Kuma shi noma abu ne fa mai mahimmanci. Dan Allah ku gyara mana hanyar nan tamu ta Marke.
To shi wannan titin kamar za ka iya lissafa mana kamar ƙauyuka nawa ya haɗe a gaba?
Ai ƙauyukan na da yawa, wanda muke kusa da hihi ne garin Ganye, daga shi kuma akwai Bangel kusa da hi, akwai Sharu, akwai Idayel, akwai Hiddar, abin da ya tafi har Marke Kore.
A mafi koken da manoma da makiyayan da yake yi ya fi mai da hankali ne ga roƙon mahukunta, musamman gwamnatin Kano, kan kawo musu ɗauki don samar musu da waraka a yankunan kasancewar gonakinsu na kusa da waɗannan hanyoyi.
Sunana Malam Sa'idu Bangel.
A wannan ƙauyen kamar a wane ƙaramar hukuma yake?
Ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Na'am, da ke nan jihar Kano kenan?
Eh, gaba ɗaya ba.
Na'am, to na ga shanu kana ta kiwo, kuma sai na ga kamar ma kana yin ciyawa ne a cikin gona. Duba da za mu iya cewa rashin ruwa ne ya haifar da wannan samun isasshen abincin na dabbobin naku, ko kuma me ya kawo wannan matsala?
Matsalar da take faruwa, rashin ruwa ne ya kawo matsalar rashin ciyawa. Muke ta faman yi wa dabbobinmu ciyawa, muna ɗan kalata kaɗan kaɗan, ba ta samuwa da yawa, sai dai kawai muke ɗan samu ko da ƴar kaɗan kaɗan ce muna ɗan kalata muna ɗan basu, su ma sai dai su yi maleji da haka.
Sunana Ismaila Rabi'u.
Ga ka mun ganka a cikin gonarka ta gero, duba da irin kiraye-kiraye da muka ji al'umma suna yi akan a zo a yi addu'a.
To sosai gero yana buƙatar ruwa. Yau aƙalla kwanan mu 14 ko 15 ba mu samu ruwa ba, an sha uku ko 13. To kasancewa shi geron ya kasa kaso uku. Akwai masu manyan gero, shi babban gero bai ki ba a yi yau a yi ruwa gobe ruwa. In aka yi ruwa gobe ana ta ruwa, to in Allah ya yarda zai samu ya sha ruwa, ƴaƴan da ya haifa zai kai su. Shi kuwa hatsin da yake zama kashi uku, masu tsaka tsakiya zai tafi bai haihu ba, kuma zai a wannan ina kawai ina zai maimakon ana bashi takwas, 10 ko tara, to haka zai tafi ba zai haihu ba. Shi kuma tsanan ƙaramin nan to zama zai kuni jajawur, ba zai komai ba, kudurin za a yi mai kasancewa shi ba buƙatar ruwa yake ba. Saboda haka mai zama fiyancin mu fi sabilillahi muna son Allah ya kama ruwa domin ko ba komai dai hatsin mu zai ja kuma zai haihu kuma zai kai lafiya. Amma riƙe ruwan dai dan tilas ne, amma dai gaskiya muna fatan Allah ya kama ruwa domin hatsin namu ruwa ki so yanzu ido rufe mun ga fatan Allah ya kama.
Nan wane yanki ne muke a ciki a yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
Wannan gari magana ta gaskiya namu shi ne ake cewa da shi Balloda. Saboda haka muna buƙatar ruwa ƙwarai kuwa.
A wasu lokutan dai manoma da makiyayan ƙananan hukumomi sukan koka kan ƙarancin hanyoyi da magudanan ruwa da suke fama da su yankunan su, musamman ma dai idan lokacin damuna ya karato ko ya shiga, inda a gefe guda kuwa gwamnati ke ƙoƙari wajen samarwa da manoma da makiyaya takin zamani da hanyoyi da magudanan ruwa a lokacin da saƙon al'umma ya iske ta. Rahoton kenan, Sunusi Abdulrahman Ɗan Talata Fage, Himma Radio.